أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، سيدنا نبينا مولانا وأستاذنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV, tashar al'umma, wanda har kullum wannan channel take ƙoƙarin kawo muku magunguna da fa'idoji domin taimakon al'umma a kowane lokaci a duk inda suke, domin samun wato fa'ida da kuma wato sadaka. Dan uwa, in kai baƙo ne cikin wannan channel, sai ka daure kai mana liking, kai mana subscribing, kai mana share ga yan uwa domin su samu wato damar aikatawa, domin mu samu wato ladan baki ɗaya. Da haka ina wanda suke neman wato Ismullahi Azam, wato babban sirri na wato samun manya-manyan kuɗi cikin yarda Allah nan take. Wanda yake son ya samu wannan manya-manyan kuɗaɗe yau nan take da yardar Allah, to sai ya ƙara matso da akwatin wayarsa domin wato samun wayannan jin gagarumin wayannan fa'idoji kamar yadda wato ake faɗa ko kuma yake ji. Nesa ta zo kusa. Kamar yadda mutum yake ganin wannan hatimi mai albarka, to haka zai sami wato ƙasar wato gidan yanyawa, yau wato sai ya haɗa ta da wato lumbar zakar. Bayan ya haɗa ta da lumbar zakar, ya cakuɗa su, to sai zuba ta ƙasa, sai ya zana wannan hatimi mai albarka. Yawwa, bayan ya zana wannan hatimi, ya tsaya ya ji daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Bayan ya zana wannan hatimi mai albarka, yawwa, sai ya je ya lalabi, wato bayan ya sami wannan ƙasa, ya cakuɗa da turaren, ya daka lubban zakar, ya dake shi, ya haɗe da ƙasar nan, ya cakuɗa sun zama gari, ya zana wannan hatimi akan ƙasa. To abin da ya rage sai je ya alwala. Bayan ya je alwala ya dawo, yawwa, to sai ya ɗauki wato turare, turaren kumfe kunu, yawwa, mai hoton kuɗi. Yawwa, in ya ɗauki ya abin ɗin turaren kumfe kunu, yawwa, to sai ya wannan, sai ya yayyafa akan wannan ya hatimi akan wannan ƙasa, yawwa, sai kuma yafa a jikin jikinsa da kuma carbinsa. To bayan ya yi alwala ya dawo, sai kuma ya sa farin ƙyalle sai ya rufe shi, yau sai kuma ya tashi ya fara wato sallah, wato nafila. Sannan inda ake yin sa, wato ana yi a ɗaki ne mai duhu wanda babu haske, yau ba a kunna fitila, duk abin da ya zamanto na haske a ɗakin, to ba da buƙatar sa. To mutum zai tashi ya nafila wato raka'a 100. Kowace raka'a bayan ya karanta Fatiha zai karanta wato Fatiha, bayan ya karanta Fatiha, wato Fatiha kurin zai karanta. Yau zai karanta ta ƙafa 10, wato 17. In ya tada sallah zai karanta kowace raka'a, raka'a biyu kaga zai yi sallama. To kowace raka'a zai karanta Fatiha kawai ita kaɗai. Yawwa, har ƙafa 11. Yawwa, bayan ya cika wannan adadi na ita sallar da aka ce har raka'a 100, kaga sallama 50 kenan. To bayan ya cika wannan adadi, to sai ya ɗauki carbinsa, shi kuma zai karanta wannan saƙandamin ƙafa wato 1000. Yawwa, gashi nan kamar haka, sai mutum ya tsaya a ji, za mu yi shi dalla-dalla domin mutum ya iya haɗewa da kansa. Yawwa, za mu faɗe shi haka daban-daban. Yawwa, yakanal shaha, yakanal shaha, biya sa'afa, biya sa'afa, baya lamala, baya manala, humakan, humakun. Zan maimaita shi. Yakanal shabiha, yakanal shaha, yakanal shaha, bi sa'afa, Bisa afa bayala baya bayala mala bayala mala baya mai ɗigo a sama ba baya ma bayala mala huma kun huma kun. To haka zai haɗe shi mutum, mun faɗa daban-daban don mutum ya haɗe su ya iya faɗa daban-daban. To haka zai karanta wannan ƙafa 1000. Bayan ya karanta, zai karanta wannan aya mai albarka: Bismillahir rahmanir rahim, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u, la ilaha illa huwal azizul hakim. Zai karanta ta ita kuma ƙafa 2000. Yawwa. To insha Allah idan mutum yana kammala wannan wuridi, yana kammala shi yadda ya kamata, to zai ga kuɗaɗe a gabansa a cikin wannan ƙyalle gwargwadon abin da Allah ya kaddara. Zai ga wannan kuɗaɗe masu albarka, sai ya ɗauka, sai ya gode wa Allah. Yawwa. Da haka amma shi ɗakin lallai lallai an ce ba a buƙatar fitila ko abu mai duhu kai ko abu mai haske. Da haka sai a kula kuma a kiyaye da abin da aka faɗa. To insha Allah idan mutum ya wannan, to zai yi godiya wa Allah kuma zai kira ya mana godiya. Da haka wannan turare ana samun su a kowane lokaci, ko kuma mutum ya sami wannan lamba ta wannan insha Allahu domin samun wato abin da ake da buƙata. Da haka muna godiya, muna salati da sallama a bisa shugaba tare da alaye da sahabbai da wanda suka bi addinin sa gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.